Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna ƙara gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin dangi. Mun haɗu da danginmu domin mu raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙofar gidan mai martaba Sarkin Kanam. Kuma taron saboda taro ne na arziki da mutunci cikin masu mutunci, shi kanshi mai martaba yana zaune tare da mu a nan. Kuma akwai babban malaminmu wanda yake wakiltar shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar malamai ta jihar Filato. Muna kuma tare da dattijan nan wanda ya daɗe shekara da shekaru masu yawa yana wa'azi, tun ba mu zo duniya ba yake wa'azi, har yau yana wa'azi, Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Tare da yayana kuma malamina, babban shehi Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi daga Lagos, da sauran 'yan uwa da malamai. Ina mana addu'a, duk wanda ya zo wurin nan, yadda muka haɗu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu gafara. Kwamitin matasa sun yi ƙoƙari sun gayyato ni in zo in haɗu da iyayena. Kuma shugaban majalisar malamai ta wannan ƙaramar hukuma ya yi ƙoƙari, domin Malam Nasiru, sakataren matasa, ya gaya min yadda suke samun goyon baya mai yawa a wajensu. Ina roƙon Allah ya saya wannan soyayya mu fira ta gidan aljanna. Ƙasanmu tana fuskantar barazana da yawa, kuma ba don rahama Allah ba, in an ce mai wannan taron ba za mu yi shi ba. Allah yana kallon zukatan bayi da yawa, ya hana waɗannan azzaluman yin nasara a kanmu. Muna roƙon Allah ka ƙara ba mu kariya, ka ƙara ba mu taimako. Duk mai hannu a cikin wannan bala'i, Allah ka kama hannunsa. Muna roƙonka ya Ubangiji Allah, ka faranta mana rai duniya da lahira. Allah, muna kawo kuka zuwa gare ka, idan mutuwar mu ta zo, kai mana arzikin cikawa da imani. Bayan haka, ɗan uwa, wannan rana za mu ambaci kaɗan saboda kwaɗayi da ƙosawar zuwan malamanmu. Don jiya mun daɗe mun raba dare, na ji abokaina da yawa suna sai gari ya waye. Kuma Allah shi gafarta malam, gari kafin ka samu gari mai matasa irin wannan garin sai an bincika a Najeriya. Allah ya yi madarar tuzurai a garin nan da gwagware. Allah ya musu albarka. Da 'yan agaji malam da yawa a garin nan. Akwai wani abokina da na zo ne mishi walima bara waccan a garin nan, ana ce mai Sani mai kwamfuta. Da yake Allah ya sa ya samu mace mai mutunci, ta haɗu da uwar gidan. Yanzu da na gan shi, malam, ka gane shi ko? Nauyinsa ya kai wajen kilo 1000 yanzu, in ba wani ikon Allah. Sa'adu bin Mu'azu ya zauna ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin yana shugabancin ƙabilar Ausu. Bai goyi bayan shugaban munafukan da ya zauna a Madina ba, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ya yi bakin ciki, ya hasada zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafe shi. Kuma dama ko mutum yana so ko baya so, duk abin da ake taɗi in aka kira Muhammadu Rasulullahi, to duk abin da ka zo da shi wurin, indai Annabi na wurin, kai ƙarami ne. To hasada sai ta hana Abdullahi bin Ubay yin imani kuma yayi abu na gaskiya, sai ya kulla munafunci. Allah ka raba mu da wannan cuta. Amma Sa'adu dan Ma'azu sai ya cire girman kai, ya kyautata zuciyar shi, yayi addini da gaske. Shi kuma duk wanda ya addini da gaske, Allah ba zai bari wulaƙanta ba duniya da lahira. Sa'adu dan Ma'azu shekarar shi 7 kadai a cikin musulunci, kuma shekarar shi 7 ɗin nan da yayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi ransa. Manzon Allah ya gaya mana kamar yadda Qur'ani ya karantar da mu, idan mutumin arziki ya mutu ko a nan garin ne, sama da ƙasa tana kuka saboda tafiya da aikin alheri da ake, suna bakin cikin tafiyarsa. Shi yasa tunda Allah ya halicci fitina a duniya, ba a taɓa samun bakin ciki irin fitar ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma manzon Allah ya ba da labarin Sa'adu dan Ma'azu, lokacin da ya mutu, al'arshin Allah mafi girma a halitta sai da yayi kamar zai karye saboda bakin cikin mutumin arziki ya mutu. Sa'adu dan Mu'azu ya ce tunda na musulunta na koma ƙarƙashin tafiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai Allah ya bani ƙarfi akan abubuwa guda uku. Ya ce abu na farko, duk lokacin da na tada sallah na ce Allahu Akbar, zan yi sallar farilla ko ta nafila, To zuciyata ta koma zuwa ga Allah, ban san abin da ke dama na ko bayana ko gabana ko tsakiyata ba. Yace bana kallon komai sai tunanin yadda Allah zai karɓi ibadata. To kaga yana daga cikin waɗanda Allah yake karɓar sallar, sai yake mana misali da sallar suna yin ta cikin khushu'i. Yanzu ko sallah a wajen matasa, wallahi ba kowa yake sallar ba ma. Domin wani idan ana kallon ƙwallo sai ya haɗa azahar da la'asar da magarba da isha'i. Me yin kenan ma. Wani ko ka tambaye shi baya sallah sai juma'a ko ya ga idanun mutane. Kuma mu duba girman sallah da darajar nan tata. Ya zama wajibi matasa da iyayenmu mata a gaya ma mata su rinka yin sallah. Wasu ba su san sun isa sallah ba sai sun yi aure a mata. Wata yarinya Asma'u da na taɓa karanta mana, iyayenta sun mata tarbiyya ta sallah da san sallah da sabo da addini. Mahaifinta ya yi addu'a ya ce, Allah, yarinya nan tawa tana son ibada, ina roƙonka Allah ka bata miji, miji na gari. Ka san duk gatan mace in bata samu mijin arziki ba ta shiga uku. Haka duk irin karatun ɗan adam da yake da shi namiji, da ƙarfin jiki da mulki da kuɗi da ɗaukaka, wallahi malam in ya samu wata matsiyaciyar matar ya shiga uku, ya lalace. Amma wannan bawan Allah ya ma yarsa addu'a, haka mahaifiyar take yi. Ranar da za a ɗaura aure sai mahaifin ya kira ubanta, mijinta, ya ce ana ɗaura aure hanyar nan ba ta da kyau, ana yin sallah a zahar, ku zo ku ɗauki yarinyar nan a mota ku tafi. Kuma uban mutumin arziki ne, in yi magana a gidansa ana mai da'a saboda yana kyautata ma iyalin. Ka san a ƙasar Hausa ko a arewacin Najeriya, in ka ji wani na cewa ni na fi ƙarfin gidana, to zalunta su yake yi. In kuma ka ji ana cewa ai matar shi ta fi ƙarfinsa, to suna zaman lafiya ne. Ka san in matarka ta fi ƙarfinka sai a ce suna zaman lafiya ne. Dan ba mamaki sai ya fito waje sai ta aika ta ce, kai yaro, je ka kira min baba. Duk matsayin baba wallahi sai ya koma, kowane ne shi babba, saboda tana kyautata masa. Kuma in ka je wajenta ba wata magana za ta yi maka mai kyau ba, kawai za ta yi maka inganci, dama abin da ya sa na kira ka, ba wata magana ba. Yarinyar na Asma'u, ran da aka ɗaura aure ma ɗan wa mahaifiyarta ce ki yi sauri, ga motoci sun zo, ga motoci sun zo. Tana zuwa sai ta shiga bayi sai ta yi alwala. Sai mahaifiyarta ta zo ta ce kin ga kada babanku ya zo rinka mun faɗa, don Allah ke sauri. Mata sun taru za su yi mata faɗa, har irin kalmomin nan da ake a ƙasa Hausa, ke mu za ki gaya masalla tun kafin a haife ki. Ka san wannan faɗin ya ce shi bal wajadna aba ana kazalika yaf'aluna ne. In ka ji mutum na cewa mun gada ne wajen iyaye da kakanni, to ba addini ba ne. Shi addini ana buƙatar da'a ne mai annabi ya zo da shi kawai. Yarinyar nan sai ta ce mama ku yi haƙuri, ina jin kunya ran da zan tsaya gaban Allah ran kiyama, a ce ranar bikina, ranar bikina, in ji yarinya ta ce a ce ranar bikina ni ɗin nan ban yi sallah a zahar ko la'asar ba. Ta ce wallahi shi sa bana wasa da sallah, duk taron nan saboda ni ake yi mama, amma ku yi haƙuri in yi sallah sai mu tafi, kuma zan haɗa salloli na saboda tafiya sai dare za mu shiga. Suka yi ta mata faɗa, yarinyar nan ta yi raka a farko, ta ta biyu, ta ta uku, wallahi yarinyar nan ta tafi sujuda, ashe kwananta ya ƙare. Allah baya ƙara ma ɗan adam kowane irin lokaci. Ana ɗago ta Allah ya karɓi ranta. Kaga muhallin shahid wanda zai ce biki ya lalace, ni kuma abin da ke so nuna mana, ta mutu tana cikin aikin Ubangiji domin ta san matsayin sallah. Kuma muna mata fatan Allah ya tashe mu da ita cikin masallata. To matasa, ana yin sallah ko ba a yin sallah? Nan garin na zaga ban ga matasa masu irin wannan kitsan nan na dada da suke yi ba, ku daina yi. Akwai masu yin dayin, akwai masu yin lalle, akwai masu barin kumba zako-zako a hannu. To Sa'adu dan Ma'azu cewa yi duk lokacin da ya tada sallah ya ce Allahu akbar, ya ce wallahi ya manta da duk wani abu da yake gabansa. Ya ce arzikin da Allah ya bashi na biyu shine duk lokacin da ya ji an yi mutuwa, ya ce to rannan hankalinsa ya tashi, domin ana ma kowace irin gawa shaida ɗaya ko biyu. Kowace gawa akwai shaidar da ake mata, shaidar nan ba ta wuce guda biyu. Ko dai a cewa na mutumin arziki ne an yi rashin shi a dangi, ko kuma ka ji mutanen dangi suna alhamdulillah, kaga mun huta. Dama rigimar zaɓen nan, ka duba akwatin nan fa, wallahi babu wanda bai zaga a bakin akwatin nan ba. Ana samun su ko ba a samu? Idan ka kuskura aka ce ka koma zuwa ga Allah, ƴan uwan da suke zama da kai suna farin ciki saboda sun rabu da fitina, wallahi ka shiga uku. Sa'adu dan Ma'azu ya ce idan na ji ana shaidar mutum sai in kasa bacci, sai in ji ina ma ni ne Allah ya kai ni lokacin da zan mutu a yi mun haka. Idan na ji ana sukan mutum saboda mummunar ɗabi'a, ce ina jin tsoro kada in lalace kafin in mutu. Ya ce abu na uku da Allah ya bani ƙarfi a kansa shine ban taɓa wasa da maganar Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo da umarni shi nake yi. Shi yasa idan Sa'adu dan Mu'azu ya ji manzon Allah ya ce ku kawo gudunmawa za a yi abu kaza, to ba mai shi ba ne da yawa, amma duk abin da yake tattarowa yake kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ko a imani wani ya fi ƙarfin wani, a matsayi wani ya fi ƙarfin wani, amma Allah shi ne ya sani. Ya ce yana son ya ga yayi abin da manzon Allah sallama ya karɓa da zuciya guda yake yi, ba da wani abu ba. Shi yasa ran da ya mutu al'arshin Allah ya kamar zai karye saboda bakin cikin mutumin arziki ya mutu. Ya kamata da ni da ku, ga babanmu mai martaba, duk wanda yake kwana a ƙasar nan mai martaba babansa ne, ubansa ne. Domin kowane ɗan adam yana rayuwa ne a tsakankanin mutane guda uku: da mai yi maka faɗa, da mai faɗa a kanka, da mai faɗa da kai. Mai yi maka faɗa shine zai kira ka ya ce wani a gyara abu kaza a daina. To ne imani har ga Allah, mai martaba na da ikon ya kira shugaban majalisar malamai na karamar hukuma ya ce Allah shi gafarta malam, wuri kaza bai dace ba a gyara, ya isa. Akwai kuma wanda shi saboda faɗa yake da akanka saboda soyayya, in aka zage ka sai ka ga an zubar da jini baka nan, dan me za a zagi wani, shi son ka yake kawai. Akwai kuma wanda shi kuma cewa yake bari mu haɗu taron nan sai na ɓata ma wani rai, shi kuma ƙoƙari yake ya kwashe ma kafa, baya ƙaunarka. To duk wanda baya bambanta ɗaya cikin ukun nan, wallahi bai san abin da yake cikin rayuwa ba. Abin da yasa na tako da ƙarfi da jin daɗi, ga malamai na kuma ga mai martaba a zaune a wurin nan. Dama addinin a gidan sarakuna aka san shi. Muna fatan Allah ya riƙe musu wannan martaba da daraja. ‘Yan uwana da malamai na, ina jan hankalinmu akan wannan yanayin da muke ciki na tarbiyya. Yara sun lalace da shaye-shaye, yara sun lalace da neman mata, kuma yara da yawa samari, kamar yadda na faɗa jiya, suna son kuɗi, suna son su sai waya babba, suna son su sa riga mai tsada, suna son su sai takalmi na 15,000, suna son su riƙe iPhone, suna son su kira budurwa su taɗi. Kuma na gaya maka budurwa jiya, ya sunanta ne malam? Na ce maka idan ka je wajenta sunanka ATM. Tunda idan kuka yi soyayya kwana 30 bata ce maka wayar ta lalace ba, to kai ka san iyayenta suna mata faɗa ne. Shi yasa nake son iyayenmu mu ja hankali. Da yawa gidaje 100 a cikin ƙasa Hausa ko a arewacin Najeriya, 95 matsalar ta 'ya'ya ne, ba sa son ɓacin ran 'ya'ya. Wanda bai iya ma ɗansa faɗa, wallahi tallahi ɗan zai sa shi kuka lokacin da bai son kuka. Wani dattijo, Allah shi gafarta malam, mun zo ɗaura aure a Zaria, sai na ga mutumin babban mutum ne. Sai na ce ranka ya daɗe, sai ya ce da ni Allah shi gafarta malam. A yadda ya ce mun fa kenan. Ka san su malam suna nan kuma ai sai duka ce Allah gafarta almajiri ko Allah gafarta malam. Na ce da shi malam ina wani? Sai na kira sunan ɗansa, sai na garinsa hankalinsa ya tashi, sai ya riko hannu na haka. Da muka koma gefe da shi sai ya ce min yaron nan da ina tafiya da shi wa'azi, ina tafiya da shi wajen musabaka. Sai na tambaye shi, na san ya ɗauki yaron lokacin muna cikin harkar MSS, ya mai da yaron ya kai shi ƙasar Ingila ya karatu ya dawo. Sai ya ce min yaron yana prison, ɗanka yana prison, abin da ya ce min kenan. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce me ya faru? Sai ya ce muna zaune a gida, abin da kuka yi mana ba mu aiki da shi ba. Ya ce wallahi ba yaudara malam, ba ma son ɓacin ran ƴaƴanmu, ba ma ƴaƴanmu faɗa, kuma ba ma duba wane ne abokansu. Ya ce yaron nan ina gida mopol da sojoji suka zo gidan nan suka zagaye gidan, aka zo da yaron da handcuff a hannu da ankwa a kafa, aka ce yaron nan yana cikin 'yan fashi da makami. Ya ce da ni aka tafi har ɗakinsa, aka ɗaga katifar ƙasan gadonsa, aka samu bindiga guda huɗu har da AK-47. A gabana aka tambayi yaron, aka ce wannan bindiga waye? Ya ce tashi ce. Na ce to shikenan, ku tafi da shi kawai. Kaga yanzu ya faɗa cikin hawan jini da damuwa. Da za a yi mai nasiha a lokacin, ka raba 'ya'yanka da wannan ba soyayya ba ce, ƙarshenta sai ku ɓata, ƙarshenta sai ku ɓata, ƙarshenta sai ku ɓata. Domin irin wannan ɗabi'ar tana da hatsari malam. An ba 'ya'ya sun lalace, wani ma ba 'ya'ya ba fa, har matan aure an sake su. Don mace linzami take buƙata irin na doki. Doki in ka sake shi, ka samu wanda bai iya shi ba, ka samu lafiyayyen doki ka sake shi, wallahi in ya tafi ko kwana baya yi ko mai a gaban sa ya doke shi. To haka mace take. Duk wanda baya kishin iyalinsa, manzon Allah sama ya tabbata mana ba zai shiga aljanna ba. Amma sai mutum saboda sakarai ne. Yanzu wani mutum haka ya ce min wai yayi amarya ne, yarinya tana karatu a jami'a.
Wai ta gama jami'a, an tura ta bautar ƙasa, NYSC kenan, ƙasa jihar Anambra. Sai ya gaya min yarinyar nan fa za ta tafi Anambra. Na ce, Allah shi gafarta malam, kai amma ko ta yi ƙoƙari wallahi. Shi ƙoƙarin abin da ke so ya gaya min, ta faɗi da 2-1. Na ce, to yanzu Anambra za ta tafi, akwai 'yan uwanta ne a can da za ta zauna tare da su? Ya ce a'a, dan na ga aikin hajji ma manzon Allah sama bai yadda mace ta tafi ba sai da muharraminta, saboda darajar mace. Duk inda kaga mace ba ta daraja, babu addini a wurin. Amsar da ya bayar shine, ai akwai wani yaro a ajin su, abokinta ne sosai, suna shiri tun kuma sa'ad da aka ci sai aka tura su jiha ɗaya. Yanzu malam, tsakani da Allah, wannan mutum in ban da buhun soshiya ne shi, ka ba da matarka zuwa ga matashi? Suka tashi tun daga wata jiha a nan tsakiyar Najeriya suka tafi Anambra. Ga accommodation na wahala a can, kuma amarya ce, kuma abokinta ne yaron. Saboda rashin kishi ta je ta yi wata wajen 6 ta dawo, kuma Allah ya sa sabis ɗin ya karɓe ta, ta dawo hamma da rabo tare da ita. To irin wannan musifa muna fama da ita. Mata sai an ji tsoron Allah, an riƙe amana da Allah ya bayar. Da yawa wasu mazan suna ƙoƙari, amma dole sai mun riƙa kyautatawa mata. Ba hankalin mu ɗaya da su ba, ba ƙarfin mu ɗaya da su ba. Suna da tausayi, suna da ƙoƙarin kiyaye mana ibada, suna da ƙoƙarin kiyaye mana ƴaƴanmu, suna kiyaye mana dukiyarmu a gida. A daina cin zarafin mata, mata kuma su riƙe amanarsu. Na karanta mana abin da Annabi Dauda ya ambata a jiya. Ya roƙi Allah abubuwa huɗu. Ya ce, ya Allah, kada ka bani ɗan da zai shugabance ni. Ya ce, ya Allah, kada ka bani matar da za ta tsufar da ni kafin lokacin tsufana. Lokaci ya yi ko baba? To, abin da ya tara mu don yin wannan lancin, Allah ka sa mai albarka, kuma muna fatan Allah ya ba da gudunmawa. Abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da na yi kuma, Ubangiji Allah shi yafe mana baki ɗaya. Muna roƙon Allah yadda ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da mu lafiya. Allah ka ba ƙasar mu lafiya. Mai martaba, Allah ya tsare maka mutuncinka da darajarka da gidanka. Su malam kuma, yadda kuke jagorancin mu, Allah ka haɗa mu gidan aljanna baki ɗaya. Baba, Allah ya saka da alheri. Sai in ce goodbye, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.